Daga na gaba. Jama'a, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shirin namu mai taken Daga na Gaba. Shirin da ke kawo muku bayanan wasu 'yan kasuwa da ma kamfaninnika da suka yi nasara don samun ƙwarin gwiwa wajen cimma muradinku a duniyar kasuwanci. Kada a sha'afa, za ku iya samun wannan da ma wasu shirye-shiryenmu a shafinmu na yanar gizo www.tubalinarziki.com ko kuma a shafukanmu na sada zumunta Facebook, Twitter, Insta har ma da TikTok, dukansu da Tubalin Arziki. Daga na gaba. Steven Paul Jobs an haife shi a 24 ga watan Fabrairun 1955, ya bar duniya a watan Oktobar 2011, ɗan ƙasar Amurka, kuma shahararre ɗan kasuwa ne mai fikira, gwani a harkar fasahar zamani, ajin ƙarshe ne cikin mazaje, shi ne co-founder sannan chairman kana kuma CEO na Apple. A gefe guda kuma shi ne chairman kuma mamallaki kaso mafi yawa na hannun jarin kamfanin Pfizer. Duk da haka, Steve ya kasance founder, chairman kuma CEO na kamfanin Next. Ana kallonsa a matsayin wani jagora da ya ƙarfafi karɓuwar kwamfuta a wajen amfanin kai da kai a shekarun 1970 da 1980. Shi da abokin kasuwancinsa Steve Wozniak. Steve ko kuma Jobs yadda aka fi kiransa, mahaifinsa ɗan Siriya ne, yayin da mahaifiyarsa ta kasance 'yar Germany mazauniyar Amurka. Jobs ya halarci kwalejin Reed, wanda ya bar ta a shekarar da ya shiga. Malam Steve ya shiga duniya a shekarar 1974, kafin daga baya su haɗe da Wozniak su samar da kamfanin Apple a shekarar 1976. Sun fara da kwamfutar Wozniak Apple I. Sun sami suna da karɓuwa a shekara ɗaya bayan sun samar da na'urar farko. Sai suka kawo Apple II, wadda ta samu karɓuwa wajen al'umma sosai. A wannan taƙin, Jobs da takwaransa sun kawo sauye-sauye masu yawa. A shekarar 1985 aka tilasta wa Jobs barin Apple bayan rikici mai alaƙa da rikicin shugabanci. A wannan shekarar dai Jobs bai ƙasa a gwiwa ba, ya ɗebi ma'aikatan da za su mara masa baya, inda ya samar da kamfanin Next. Kamfanin ya mai da hankali ne kan abin da ya shafi ilimin na'ura mai ƙwaƙwalwa a matakin ƙoli. Bai tsaya iya nan ba, sai da ya samar da wani kamfanin da zai kula da harkokin zane na kwamfuta. Hakan ne ya ba shi damar ƙirƙirar 3D kwamfuta ta farko. Bayan shekaru 12, Malam Steve ya dawo kamfanin Apple a matsayin CEO bayan Next ta mallake shi. Ya yi hidima sosai wajen dawo da martabar kamfanin da yake gab da durƙushewa. Bayan dogon faɗi tashi, Jobs ya samarwa da Apple sunan da yake taƙama da shi yanzu. Kuma sanadiyyar haka suka ƙirƙiro waɗannan: Apple Store, iMac, iPad, iPod, iPhone, iTunes Store da sauransu. A ƙarshe dai ya mutu yana da shekara 56. Kafin ya mutu an karrama shi da lambar yabo ta Presidential Medal of Freedom cikin shekara ta 2002. Duka-duka a nan za mu ja labulen shirin, wanda ya wallafa Mikdad Tukur. Ni Rukayya Salihu Mai Nasara da na gabatar, a madadin jagorori da injiniyoyin da suka sada ni da ku, nake cewa mu haɗu a wani sati.